Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da dawowa. Na yi wa yan uwa da abokan arziki fatan alkhairi da fatan mun waye gari lafiya. To, kamar yadda kuka sani, muna iya ƙoƙarin mu ga cewa mun sanar da al'ummar mu menene. Yau na zo muku da wani albishir ne wanda that is top 5 secrets na trading a cryptocurrency, mostly waɗanda suke amfani da Binance. Kamar sanin kowa ne, mukan yi amfani da shi Binance as well. So su wane ne waɗannan top secrets ɗin? Na farko akwai wani indicator da ake kira da MACD. Ina ne ake samun wannan indicators din? Na farko aka shiga wannan wuri, sai ka ce to, the first one, muna da buƙatar super trends. Super trends, kun gan shi wannan kai tsaye na da buƙatar kai amfani da shi. So wannan super trend din already muna da shi a nan, kun gan shi and is open. So idan ya fito, ya za a yi ka gane shi? Is it wani time frame ya kamata ka yi amfani da shi a nan gurin? Abin da ya dace ka yi amfani da shi a daidai wannan guri shine watan na farko, idan kana son kai technical analysis, za ka mai da time frame ɗinka ya koma watan zai ka mai da shi ya koma one day. Shine zai baka actual ina ne kasuwa ta dosa daga wuni guda har zuwa main time frame ɗin da kake da buƙata ka yi amfani da shi. A nan idan kuka duba, za ku ga cewa na mai da shi one day. To ina moving average ɗinmu ya koma ina? Kun gan shi? That is already ya riga da ya bamu indication din cewa kasuwa sama za ta yi. Sannan ga resistance ɗinmu, and then a resistance ɗinmu, resistance levels ɗinmu me ya bamu? So wannan first number one kenan, super trends. And number two, muna da buƙatar mu samu exponential moving average. Ina ake taɓawa wannan indicator ɗin? Shine sai ka sa exponential moving average, sai ka ta EMA, ka gan shi. So ba wannan, wannan zaka ɗauka moving average exponential shine wanda zaka ɗauka. Once ka ɗauke shi, za ga ya bayyana cikin chart ɗinka. So abinda za ka yi anan shine, da farko akwai setup ɗin da ake masa, ana maida shi, za ka gan shi in ka buɗe shi kai tsaye, za ka gan shi yana 9 ne. Ya za a yi ka saita wannan 9 ɗin ta koma 200? Saboda in normally, in dai kana son ka bada full indication ne, tabbatar ina ne kasuwan tana uptrend ne ko downtrend, to za ka yi amfani da 200 level ne. So kai tsaye da ka taba kan wannan setting ɗinsa, za ka zo sai ka taba input, zai dawo nan, sai ka maida shi, sai ka closing din shi, ka sa 200, 200 exponential moving average. A taƙaice kun gan shi, kun ga layin da ya bamu. So wannan dalilin da yasa shine ina da already akwai setup din da na yi. Yanzu kun gan shi, wannan shine jan line nan, shine exponential moving average din mu. Kuma tun kamin ma resistance ɗinmu, resistance levels ɗinmu ya passing exponential moving average ɗinmu, already kasuwa ta bamu using super trends indicator, ya bamu cewa kasuwa tana uptrend ne. So me ya kamata ka yi a nan? Bayan wannan akwai wani indicator kamar yadda na ce guda biyar. So na kawo guda biyu, yanzu akwai guda ɗaya. Akwai normal moving average, watan banda exponential moving average, kamar haka. Kun ga yanzu babu shi, amma da na buɗe za ku gan shi kamar haka. Shi wannan exponential normal moving average. So normal moving average ɗin nan akan iya maida shi a setup ɗinsa, ka maida shi 55, 55 moving average. So ka gan shi, then 55 moving average ɗinmu ya dawo tun daga nan sama, ya crossing ɗin ja yana saman 200 moving average, amma yanzu ya dawo. Yanzu kun ga ya ba mu full indication ɗin cewa akwai yiwuwar shi wannan 55 moving average, watan ƙaramin moving average, zai haura babban moving average, wannan exponential moving average. This is the full indicator da ya bamu. Kun gansa, kun gani. So this is one of technical analysis da ya kamata ka yi kamar awa. Welcome back. Kamar yadda kuka sani, muna cikin yin bayani sai na samu kutse na na'ura. Ina kan bayani akan moving average da kuma akwai kamar yadda na ce guda biyar, shine na ce I have to complete the remaining one. So yanzu na so zan yi amfani da wannan dama in sake tuna mana shi wannan wanne ne na hudun. Na hudun shine akwai Hull moving average. Hull moving average, Hull moving average, kai tsaye in ka yi typing haka zai baka, in ka sa HM, HM, kun gan shi, Hull moving average zai fita kamar haka. So shi ma is one of the best indicator da ake amfani da shi Domin a tabbatar da cewa ka samu full analysis ɗin da kake nema based on abin da ka saita wa system ɗinka. Wannan shine a takaice. Na hudu kenan. Sannan akwai na biyar. Na biyar shine wanda nake so in karasa mana, na ce Keltner. Keltner shine muke kira da KC. Bari zan yi display ɗinsa kamar haka. KC shi ma ana iya editing ɗin shi, background ɗinsa, duk abin da kake so za ka yi. So wannan shine Keltner. Kai tsaye in kai searching ɗinsa haka, ka sa KC, zai fita haka, Keltner channel. Well, these are the five types of indicators that are more based on crypto trading, mostly on future trading on Binance. So ƙarshe dai, yan uwa, idan wannan bidiyo ya burge ku ko kuna da wasu tambayoyi da za ku yi mana, so da Allah ku rubuta mana su a ƙasan description ɗinmu, ku aje mana su a comment. Za mu yi muku amsa, za mu yi iya ƙoƙari mu ga mun amsa muku tambayoyinku insha Allahu. Mun gode. Thank you very much.